بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yau Lahadi 23 ga watan Ramadana, hijira 1446, daidai da 23 ga watan March, miladiya 2025. Za mu ci gaba da sauraron tafsirin Alƙur'ani mai girma a zawiyar maulanmu Sheikh Ibrahim Mansur Imam Kaduna radiyallahu ta'ala anhu. Muna cikin Juzu'u Sani a fi Riyadit Tafsir na maulanmu Sahibul Faidati Sheikh Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu. Shafi na 370, muna cikin Suratul Anfal, za mu tashi aya ta 31. Malam Muhammad Mubarak zai ja mana baƙi, shehinmu Sheikh Ibrahim Mansur Imam Kaduna zai yi mana fassara. Akramakumullahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا تتلى عليهم آياتنا قالوا قد سمعنا لو نشاء لقلنا مثل هذا، لو نشاء لقلنا مثل هذا إن هذا إلا أساطير الأولين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المهدر، ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. A 'yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Zadakumullahu maghfiratan wa faidatan wa rahma wa tawfiqan wa sitran wa ri'aya. Barkanmu da azumi, barkanmu da yau. Bismillahir rahmanir rahim. Wa iza tutli alaihim ayatuna qalu law nasha'u laqulna misla hadha in hadha illa asatirul awwalin. A baya a jiya mun gaya muku cewa kafiran Makka sun yi mitin, mummunan mitin mafi haɗari a duniya, a ɗakin taro wanda ake kiransa Darun Nadwa. Suka zartar da shawarwari guda uku, shedan ya zaɓan musu guda ɗaya. Abul Baktari Ibn Hisham ya ce su kasaka annaba a ɗaki sallallahu alaihi wasallam, su toshe ƙofa, su bar taga ya ƙarama a riƙa miƙa masa abinci ta ciki, kuma a ɗaure shi, a ɗaure mai hannu, a ɗaure mai ƙafa. Shaidan ya ce wannan ba shawara ba ce. Sannan Zam'atu ɗan Aswad ya ce shi shawararsa yana gani a ɗaura annaba, a ɗora shi akan raƙumi, a tattara 'yan komatsansa, a kore shi kawai, ya ce duk inda ya ga dama. Shaidan ya ce ba ka da hankali, ba ka san ya iya zaƙin baki ba. In ya tafi wani gari ya je musu zaƙin baki, za su zo su yaƙe ku. Abu Jahal Ibn Hisham ya ce shi a wurinsa shawara ƙwaya ɗaya ce kawai. Aka ce menene? Ya ce a kashe shi. Laraba suka ce a za mu kashe ɗan uwanmu? Ya ce a haɗuwa za mu yi ƙabilu 11 na Ƙuraishawa, kowace ƙabila ta ba mu majiyin ƙarfi, ɗan dangi, ɗan asali, ɗan gata, a ba shi takobi ga yawa jini na wuce, su haɗu su yi masa dukan mutum ɗaya. Bani Abdumanaf ba za su iya faɗa da mu gaba ɗaya ƙabilun Larabawa ba, dole su nemi diya, raƙumi 100 ne. Me raƙumi 100? Sai mu ba su. Shi ɗaya ce ka wannan ka ba da shawara mai kyau. To daga nan ne suka fito suka zartar da shawara. Mala'ika Jibrilu alaihi salam ya gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce kar ka kwana a gida. Annabi ya kira Sayyidina Ali karramallahu wajahu radiyallahu ta'ala anhu, ya kwanta akan shimfiɗarsa, ya lulluɓa da bargonsa. Sannan daga nan annabi ya wuce gidan Sayyidina Abubakar Siddiqu, Allah ya ƙara mar yadda. Suka tafi daban-daban, ba su zame ko ina ba sai garu Sawur, wanda na gaya muku cewa hawansa kawai kusan awa 2.5 ake. Ba a da ba fa, a yanzu hawa kawai kaga hawa awa 2.5, sauka ma awa 2.5, awa nawa kenan? Awa 5. Kuma in kana yi kana sauri, in kana yi kana sauri shine za ka yi wannan. Amma in ba sauri kake ba sai ka yi awa 7. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga cikin kogo ya kwana 3. Gizo-gizo ya zo yi saƙa, tantabara ta zo ta yi kwai. Mushrikai suka zo, sai na Abubakar ya ce wallahi ina kallon kafafuwansu, da wani zai tsuguna a cikinsu wallahi da ya gan mu. Amma Allah bai bari sun tsuguna ba. Suka turo wani ɗaya daga cikinsu ya zo ya duba, ya duba, ya koma ya ce musu ai ba wanda ya shiga nan, da wani ya shiga da ban ga yanan giza-giza ba, da ban ga kwankurciya ba. Daga nan Abdullahi dan Uraiqidin Laisi kafiri ne, amma sun biya shi saboda masanin hanya ne, shi zai kai su Madina. Ya zo da tagoyi guda biyu, na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam guda ɗaya, na Sayyidina Abubakar Siddiqu guda ɗaya. Sannan Amir ibn Fuhaira shi ma ya zo, shine hadiminsu. Suka kama hanya, ba su zame ba sai Wadi Kudaid, inda suka tadda Ummu Ma'bad, wadda ta sifanta mana manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sifantawa mai kyau, wadda in ba a manta ba jiya kaɗan ya rage kowa ya gan shi.
Wataƙila ma wasu sun gan shi, Allahu alam. Sifantawa mai kyau, Balarabiya tsohuwa a ƙauye, ko musulunta ba ta yi ba, ta dinga zuba kirarin da profesa ko dakta wallahi sai ya duba kamus kamun ya iya fassara abin da ta faɗa, ko da Balarabe ne shi. Daga nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, Abdullahi dan Urayqidin Laisi ya bi da su wata barauniya hanya mai tsananin sauri, kafin ka kifta ido sai ga su a Madina. Lokacin da mutanen Madina suka samu labari cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama zai zo Madina, wallahi ba su iya zama ba, ba su zaune ba su tsaye, kullum haka suke fitowa su wuni suna kallon hanya. Za su fito su wuni a rana tun safe, yamma ta yi su koma bai zo ba. Wata rana sun zo zafin rana ya yi yawa, suna komawa gida aka ce gayi nan, gayi nan, gayi nan, gayi nan, sai aka dawo. Sallallahu alaihi wa alihi sallama. Abin da ya faru bayan sun juya, wani bai Yahudi, ka san ana zaune da Yahudawa, akwai Yahudawan Banu Qainuqa, akwai Yahudawan Banu Nadir, akwai Yahudawan Banu Quraiza, ga sunan dai ana zaune tare da su. To wani bai Yahudi ya zo wata harkarsa, sai ya je hau saman dutse. Ya hau saman dutse yana yan leƙe-leƙensa. Kun san Yahudawa, ya arifunahu kama ya arifuna abna'ahum. Wallahi malam, sun san annabi kamar yadda suka san 'ya'yansu. Yanzu ɗanka ko yana cikin yara 1000 za ka kasa gane shi? A zuwa kana ɗaliba ka ce to wallahi yaran sun yawa na kasa gane shi, za a ce baka da lafiya. A to wani irin sun yawa, ko su nawa ne baka gane ɗanka? To shine Allah ya ce su Yahudawa ya arifunahu, sun san annabi sallallahu alaihi wasallam kama ya arifuna abna'ahum, kamar yadda suka san 'ya'yansu. Wallahi da ya hau saman dutse ya leka ya hango, kawai sai ya hango manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya kasa mallaka hankalin, sai ya ce ya ma'ashiral arab, ya ma'ashiral arab, ya ma'ashiral arab, haza jaddukum allazi tantazirun. Ya ku jama'an Larabawa, ya ku jama'an Larabawa, ya ku jama'an Laraba, ga kakan nan naku da kuke jira, ga nan ya zo. Wannan kaga akwai ilimi a ciki, ba fa abokinku ba, ba dan uwanku ba, ba babanku ba. Haza jaddukum allazi tantazirun. Shi ya sani, ya san karatun, ya san abin da ya sa ya faɗi haka. Ga kakan nan naku nan ya zo wanda kuke ta jiransa. Nan da nan ko musulmi kowa ya ɗauko takobinsa, aka zabura aka fito, saboda an san korar shi aka yi daga Makka, ba mamaki wanda suka kore shi sun biyo baya. Mutanen Madina ko suka ce wallahi yau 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 za a mutu, wallahi in dai ya ƙara so ya shigo cikin aminci, ko aljanu ne suka biyo shi wallahi sa koma. To shikenan suka zo suka tari manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shigo birnin garin Madina ranar Litinin 12 ga watan Rabi'ul Awwal sallallahu alaihi wa alihi sallama. Ya shigo cikin garin Madina. Tunda aka shigo bai ce komai ba, shiru yayi, ya sunkuyar da kai, yana ta yi wa Allah godiya, ba wanda yake jin abin da yake faɗi. Sai na Abubakar Siddiq kuma ya ɗago yana ta gaida mutane, annabi kuma ya sunkuya. To sai ya zamanto wanda bai taɓa ganin annabi ba ya ɗauka Abubakar ne annabin. Ana ta gaishe shi, ana shafa shi, ana shafa jikin shi, ana shafawa a fuska. Annabin kuma ya sunkuyar da kai, ya yi shiru. Abubakar yana ta gaisawa da mutane, yana ta gaisa har rana ta taki. To da rana ta taki, Abubakar ya ga rana ta tinkaro annabi za ta taɓa shi, sai ya ɗauki bargo sai ya tafi ya je sa masa. Daga nan aka gane ba shi ba ne annabi. Daga nan mutanen Madina wanda ba su taɓa ganin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka gane cewa ba shi ba ne annabi sallallahu alaihi wasallam. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zauna a wata anguwa ta Kabilar Bani Amr dan Auf, ya kwana 14. A nan ne aka assasa foundation na ginin masallaci na farko a musulunci, shine Masjidu Quba. La masjidu nussisa ala taqwa min awwal yawmi nahaqqu an taquma fihi, fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin. Aka kafa wannan masallaci. Daga nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya bar Quba. Tsawon zaman da ya duka nan yake sallah. Sannan ya fita daga Quba, sallar Juma'a ta riske shi a hanya a wani wuri cikin kabilar Bani Salim dan Auf. To a nan Annabi alaihi salatu wasallam yi sallar Juma'a a cikin dajin da ake kiransa Wadi Ranuna. Wadi Ranuna yana nan har yanzu, sai dai wuri ne lungu, ba kowa ba ne ya damu balle ya je ya gani, amma dai ni na je, alhamdulillah. Farkon Juma'a da aka fara yi kenan, wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sallace ta a Madina. To daga nan sai Annabi alaihi salatu wasallam ya hau taguwarsa, yana ta tafiya, mutane suna biye da shi, yana tafiya, mutane suna biye da shi. Anas dan Malik, Allah ya kara mar yadda, ya ce wallahi mun daɗe muna sauraron Annabi ya zo. Ya ce inni la as'afil gilman. Ya ce tun da aka shigo Madina ni ina tare da yara, saboda shi ma yaron ne a lokaci. Ya ce ina tare da yara, sai ka ji duk inda ka shiga yara ƙanana suna ja'a Muhammad, ja'a Muhammad, ja'a Muhammad sallallahu alaihi. In ka ga yara a Madina za ka ɗauka sun fi manyan mamurnin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ya ce kowa jin daɗi yake, Annabi Muhammadu ya zo sallallahu alaihi wasallam. Ya ce abin da zai baka mamaki, mun zo Madina mu muna ta jiran Annabi ya zo, mu dama daga Makka muka zo. To kullum ka san yadda yaranmu suke, haka kawai yaro sai ka ya ce ne ba, sai ka duba ya ga ashe ba wuta ka yara ke tsokana. To haka aka dinga mai da abu ja Muhammad, sai Anas ya ce sai mu fito da gudu, sai mu ga ashe ba shi ba ne yanzu, ashe yara ne suke wasa. Ya ce ana ta yin haka, ana ta yin haka. Ya ce kawai da muka ji kishin kishin Annabi ya taho, mu ma sai muka rama, sai muka ɓoye cewa Annabi yana kan hanya, sai muka ɓoye, sai muka taho, muka zo akwai waɗansu baƙaƙen duwatsu a bayan garin Madina. Ya ce muka je muka raɓe a wurin muna sauraron sa. To daga nan sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ashe ya iso, sai ya tsaya a waje bai shigo ba. Sai ya aiko wani mutumin ƙauye a cikin ƙauyukan dajin Madina, sai ce ka je ka gaya mutanen garin nan bakon nan nasu ya taho, sun yadda ya shigo? Ka gaya musu bakon nan nasu ya zo, amma sun yadda ya shigo ko ya nemi wani wuri. Shikenan wannan mutum ya zo, ai da ya zo ya gaya wa mutanen Madina, kafin ka ƙirga ɗaya biyu, manyan shugabanni mutum 500 sun haɗu. Shugabannin Madina, manyan shugabanni mutum 500, ba wai jama'a ba, shugabanni kawai 500 sun haɗu. Dama suna shiri, kawai sai ga su duk sun fito. Sai suna gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in talika aminina muta'in, in talika aminaini muta'in, in talika aminaini muta'in. Ya Rasulullah, a shigo cikin gari cikin aminci kuma ku zamanto abun bi. To daga nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya fuskanto cikin garin Madina da shi da sahibinsa sai na Bakar Siddiqu. Daga nan mutanen Madina suka fito ƙwansu da ƙwarƙwata, ƙwansu da ƙwarƙwata, har ta kai 'yan mata budurai marasa maza suna hawa saman katanga. Wallahi malam, suna hawa saman katanga suna leƙe, suna cewa ayyuhum huwa, ayyuhum huwa, fama ra'ayna manzaran shabihan bihi yawma izin. Wai wanne ne annabin ne? Wancan ya fi kowa kyau, kamar shi ne wannan, wannan shi ne ya fi kowa kyau, wannan shi ne.
Mata ƙanana, 'yan mata suke wannan. To da suka tashi fitowa, sai suka fito da bandirai, da bandirai na tarbo, da manyansu, da dattawansu, da gwarazansu, da matasansu, da yaran cikinsu, da mazansu, da matansu. Kowa ka gani bakinsa abu ɗaya ki. Ana buga mandiri, ana tsala albadaru alaina min saniyatil wada, wajaba shukru alaina ma da alillahi da. Yawwa, kun ji ko? Sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam. Bara ibn Azib ya ce, ma ra'aitu ahlal Madinati farihu bi shay'in farahahum bi rasulillah. Ya ce wallahi tun da nake ban taɓa ganin mutanen Madina sun yi farin ciki da wani abu ba kamar zuwan Annabi wurinsu, sallallahu alaihi wasallam. Hatta ja'alal ima'u ya kulna, har sai da ta kai 'ya'ya mata ku yanki suna faɗa da bakinsu, suna cewa qadima rasulullahi, qadima rasulullah, qadima rasulullahi, qadima rasulullah. Haka suke cewa. A wata riwaya, fasa idan rijalu wan nisa'u fawqal buyuti, da maza da mata ba wanda ya san sanda ya hau saman katanga. Ba babba ba yaro, ba wani magana wai kai babba ne, ka manta kai babba ne, babba ya zo. Fa kullu kabirin inda hula sagiru, fala ba'u durran lil amini banunu. Dukkan iyaye a gaban Annabi yaya ne. Duk wani babba in Annabi ya bayyana yaro ne, ba wani babba in Annabi yana nan. Kowa ya hau katanga ana leƙen zuwansa. Wata farraƙal gilmanu wal khadamu fi turuq, da yara da bayi da hadimai duk suka tarwatsa akan hanya, kowa so yake ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yana duna suna kira, ya Muhammadu ya Rasulallah, ya Muhammadu ya Rasulallah, ya Muhammadu ya Rasulallah, sallallahu alaihi wasallam. Kowa ka gani zikiri yake, Annabi kawai ake kira. Anas dan Malik Allah ya ƙara mar yadda, ya ce abin mamaki, lamma kana al-yawmul ladzi dakhala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama fihi al-madinata adaa minha kullu shay. Ya ce lokacin da annabi ya shigo Madina, wallahi komai sai da ya haske, har itatuwan dabinai, duwatsu suna da waɗansu irin duwatsu baƙaƙe a bayan gari, duwatsun sai da suka zama kamar gwal, komai sai da ya haske. Ya ce amma ran da annabi ya wafati, ya ce wallahi komai sai da ya baki hammu. Ya ce wallahi sai da ta kai sabon annabi suna tambayan junansu, wai Abubakar ya ce ni ne Abubakar kuwa, Umar yana ni ne Umaru, Usman yana ni ne Usmanu, Aliyu yana ni ne Aliyu. Ya ce dukkanmu kowa ya kasa gane kanshi, komai ya yi duhu. Sai muka gane ashe dama hasken shi ne, sallallahu alaihi wa alihi sallama. To sai ya zamanto da annabi ya hau taguwa yana tafiya, duk gidan da annabi ya zo zai wuce, sai 'yan gidan su taso su kama linzamin raƙumin, nan za ka shiga, nan za ka shiga ya Rasulallah, nan ne masaukinka. Haka aka dinga yi, duk inda ya zo zai wuce, kowane gida sai mutanen gidan su ce nan ne masaukinka, nan ne masaukinka, nan ne masaukinka, halumma ya Rasulallah, halumma ya Rasulallah, ka shigo nan. Sai annabi ya ce khallu sabilaha fa innaha ma'mura, ku ƙyale taguwa ta, kar wanda ya nuna mata abin da za ta yi, tana karɓan saƙo daga Allah, ita ta san inda za ta tsaya. Taguwar annabi bata gushe ba, tafiya take, tafiya take, har ta zo anguwan Bani Malik ibn Najjar, shine wurin da aka gina masallacin Annabi a yau. Daidai wurin da ta zo wurin sai ta sunkuya, da ta sunkuya sai annabi ya ƙi sauka. Da ta ga bai sauka sai ta tashi ta zabura, ta ƙara tafiya kaɗan. Da ta tafi kaɗan kawai sai aka ga ta sake waikowa, ta kalli wurin da ta tsuguna, sai ta ciwo, ta sake dawowa wurin karo na biyu. Da ta zo wurin ta sake tsugunawa, sai ta kwantar da kanta ƙasa, tana kwantar da kai sai annabi ya sauka, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da ya sauka shikenan sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kallo ni, sai ya ga wuri ne kamar fili ne, ana shanya dabinai, ana shanya dabino a wurin. Shikenan sai ya tambaya ce wannan wurin waye ne? Sai aka ce wurin wasu ɗansu marayu ne su biyu. Ina suke? A ce Sahalu da Suhailu, ‘ya'yan Amru. Sai manzo Allah ce a kira su. Da ya kira su ya ce wurin nan naku ina son shi, zan yi masallaci a wurin, ku saida mun. Suka ce wallahi ba za mu saida maka ba, baka za mu kyauta. Annabi ya ce idan Allah ya mun umarni in yi abu ba a bani kyauta. Sanda zan taho nan ma haka Abubakar ya kamun raƙumi taguwa wai kyauta, ban yadda kyauta ba sai da na biya. Kuma yanzu ku je a yi wurin kuɗi in biya. Sallallahu alaihi wa alihi sallama aka yi ma wannan wuri kuɗi, manzo Allah sallallahu alaihi sallama ya biya. Da ya biya, to a wurin ne yanzu masallacin Annabi yake. Daidai wurin nan da ita taguwan nan ta tsuguna annabi ya sauka, to wannan wuri shine gaban gidan Abu Ayyub al-Ansari. Sai manzo Allah ya mai da wurin masaukinsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce haza insha Allahul manzil, haza insha Allahul manzil, haza insha Allahul manzil. Wannan wurin in Allah da nan ne masaukin, inda taguwan nan ta tsaya nan ne masaukin. Ana so komai za ka ce insha Allah, karkare na insha Allah. Wai wani mutum ne ya zo kasuwa zai siyi jaki, ya zo daidai inda zai siyi jakin, tsakaninsu da wurin sai da jakin kamar daga nan zuwa bakin titi, ga jakunan nan ma yana hanguwa. Sai ya haɗu da wani mutuminsa, sai ce ina zuwa kai? Ce wallahi jaki zan siya. Sai ce ba insha Allah ba ku? Ya ce wani insha Allah, ga kuɗi a aljuna ga jaki. Ya Ce wani insha Allah, bayan ga kuɗi a aljihuna, ga kuma jakuna ina hango su. Ya ce to babu laifi, a sai jaki lafiya. Da ya wuce sai da ya ji aka gama ciniki, ya laluba ba ko kobo. 'Yan sane sun sane shi. Sai ya dawo jikinsa duk ya mutu. Sai abokin shi haɗu da shi, sai ce yaya, ina jaki? Sai ce ciniki ya warware insha Allah. Ya ce kamar ya? Ya ce an sace kuɗin insha Allah. To ka gani ko? To haka yake, haka yake. Ana so komai, wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun zalika gadan illa an yasha Allah. Marhaban, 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 marhaban bikum wa ahlan. To haka aka yi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira su, aka yi mawuri kuɗi, annabi ya biya alaihi salatu wassalam. To daga nan sai annabi ya fara haɗa ‘yan uwantaka tsakanin mutanen Madina da mutanen Makka, muhajirina da ansaru. Annabi yana ta haɗa ‘yan uwantaka tsakaninsu. Har Anas ɗan Malik, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa akha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama bainal muhajirin wal ansar. Annabi alaihi salatu wasallam ya kulla ‘yan uwantaka tsakanin mutanen Makka da suka yi hijira da kuma ansaru mutanen Madina. Har ta kai wa kanu yatawarasuna bi zalikal aqdi, fa nasakha Allah ta'ala zalika bi qawli wa ulul arhami ba'dhum awla bi ba'din fi kitabillah. Saboda wannan yan uwantaka da annabi ke kullawa tsakaninsu, wai sai ta kai idan ɗan uwa mutumin Makka ya rasu, ɗan uwansa da annabi ya haɗa su yan uwantaka mutumin Madina sai ya gaje shi. Haka nan mutumin Madina in ya mutu, ɗan uwansa mutumin Makka sai ya gaje shi. Sai Allah ta'ala ya ce a ‘yan uwansu na jini su suka fi cancanta da su gaje su, ku dai ku ‘yan uwantaka ku, ‘yan uwantaka ku ta Allah ce ba ta jini ba ce. To a lokacin Madina sai ta zamanto annoba ya yi yawa, har sai na Bakar sai da ya rashin lafiya. Shi ko Bilalu da ya rashin lafiya ma yana kwance yana nishi, kowa yana addu'a, shi kuma yana Allah ya tsine wa Abu Jahil, Allah ya tsine wa Utuba, Allah ya tsine wa Shaiba, Allah ya tsine wa Umayya. Aka ce me za ce? Haka kawai muna zaune lafiya a garinmu suka kore mu, gashi yanzu mun zo nan zazzaɓi diya addabe mu. Ya dinga tsine musu ɗaya bayan ɗaya. To da annabi ya ga haka cewa Madina za ta fita a zuciyar sahabbansa, sai yi addu'a: Allahumma habbib ilainal madinata ka hubbina makkata au ashadda, Allahumma barik lana fi sa'ina wa fi muddina wa sahiha lana wanqul hummaha ila aljufa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah ka soyantar da garin Madina a zuciyar sahabbanmu kamar yadda ka sa mana san garin Makka a zuciyarmu. Allah ka sanya wa garin Madina albarka, ka sa albarka a cikin mudun awo, ka sa albarka a cikin hatsin, sannan Allah ka sa albarka a cikin rayuwar, ka gyara mana garin Madina, ka warkar da mutanenmu. Allah ka ɗauke wannan annoba ka mai da ita garin Juhfa. Garin Juhfa a lokacin Yahudawa ne. Sai manzo Allah ya ce to dama maƙiyanmu ne, Allah tura musu annoba su shagaltu da annoba su ban mu mu sallah. To a lokacin sunan Madina Yasrib, Yasrib, Yasriba. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya mai da sunan Taiba ko Taba, Taiba, Taba al-Madina. Sai ke cewa umirtu bi qaryatin ta'kulul qura yaquluna Yasribu wa hiya al-madinatu tamfin nasa kama yanfil kiru khabas al-hadid. Yace an mun umurni in bar garin Makka in zo wata alƙarya wadda take cinye alƙaryu, ana kiran wannan alƙarya Yasriba, amma hakikatan sunan garin Madina. Tana kore mutanen banza kamar yadda wuta yake kore ƙazantar ƙarfe. Jabir ɗan Samura ya ce kanu yusammunal madinata Yasriba fasammaha Rasulullahi Taiba. Mutanen Madina suna kiran Madina Yasriba, Sai Annabi alaihi salatu wasallam ya sa mata suna Ɗaiba. A wata riwaya Annabi alaihi salatu wasallam ya ce inna Allah ta'ala sammal madinata ɗaba. Annabi alaihi salatu wasallam ya ambaci Madina da suna Ɗaba. Lokacin da mutanen Makka suka zo Madina, sai suka rasa ruwa, ana ta wahala ba ruwa. Sai zamanto ruwan Madina bai da daɗi, ruwa ɗaya ne ke da daɗi, ruwan rijiyar Rumatu, bi'ir Rumatu, shi kaɗai ne ruwa mai daɗi. Kuma ruwan rijiyar ta wani Bayahudi ne. Idan aka zo za a sha, sai ce duk guga ɗaya sai an ba da dirhami, duk guga ɗaya dirhami. To sai Annabi ya ce man yashtari Rumata wa lahul janna, wa zai sai rijiyar Rumatu Allah ya bashi aljanna. Shikenan sai Sayyidina Usman, Allah ya ƙara mar yadda, sai ya siya dinari 400 ya ba da rijiyar waƙafi ga musulmi. To sannan bayan nan waɗanda suka rage a can Habasha, wanda suka yi hijira, suka ji labari Annabi alaihi salatu wasallam ya koma Madina, duk su ma sai suka dawo. Annabi alaihi salatu wasallam ya rubuta wasiƙa zuwa ga Najashi, sarkin Habasha, ya ce masa na ji labari mijin Ummu Habibata diyar Abi Sufyan ya rasu, wato Abdullahi dan Jash, saboda haka ka ɗaura mini aure da ita, ka ɗaura mini aure da ita. Najashi ya ɗaura aure kuma shi ya biya sadakinta, dinari 400 ya biya sadaki. Sannan ya tattaro sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya kama musu kwale-kwale manya guda biyu, ya cika kwale-kwalen da sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ba da hadiya, ya ce su gaida Annabi su sauka lafiya. Suka zo suka iske manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a Madina bayan an gama yaƙin Khaibar a shekara ta 7 bayan hijira. Sayyidina Ja'far dan Abi Talib, wato Ja'far Tayyar, yayan Sayyidina Ali, shine shugaban tafiyar baki ɗaya. Sai Annabi ke cewa ma adri bi ayyihima ana afrah, bi fati Khaibar an bi qudumi Ja'far. Yace wallahi ni kaina yanzu farin ciki ya sa ni na kasa gane ma da wanne zan yi murna, da buɗe garin Khaibar ko da halartowar Ja'far Tayyar. To yan uwa, wannan shine ƙarshen tafsirin wa iz yamkuru bikal ladzina kafaru liyusbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuka wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu khairul makirin. To shine a yau Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya mana wa iza tutli alaihim ayatuna, wato na'am.
وإذا تتلى عليهم آياتنا قالوا قد سمعنا لو نشاء لقلنا مثل هذا، لو نشاء لقلنا مثل هذا، إن هذا إلا أساطير الأولين.
Wa iza tutli alaihim ayatuna qalu qad sami'na law nasha'u laqulna misla hadha in hadha illa asatirul awwalin. Allah tabaraka wa ta'ala yana gaya mana cewa yadda mushrikan Qurayshawan Makka suke shirya makirci a cikin zatin Annabi sallallahu alaihi wasallama, to ba nan kawai suka tsaya ba, har ta kai suna shirya makirci cikin addinin da annabin ya zo da shi. Sai ce wato wa iza tulli alaihimu ayatuna, idan kana karanta musu ayoyinmu, su kafiran Makka kenan masu shirya makirci, kana karanta musu ayoyinmu alqur'anu, wa qalu sai su riƙa cewa qassamina qassamina, hakika mun ji, mun ji, launa sha'u, da mun ga dama, laqulna misla haza, mu ma da mun faɗi irin wannan abin da kake faɗi, da mun faɗi wannan. Qala hun Nadar ibn al-Haris, shehu ya ce wanda yake faɗin wannan maganar shine Nadaru ɗan Harisu, yana daga cikin mutum ukun da Annabi ya kashe su ranar Badar. Nadaru ɗan Harisu, shi wannan kusan aya 13 suka sauka a kan shi.
A kansa aka saukar da wa minan nasi man yashtari lahawal hadisi, a kansa aka saukar da ita. To shi mutum ne mai yawan tafiye-tafiye, ya saba zuwa ƙasar Iraki, ya saba zuwa Sham, ya saba zuwa Yemen, ya saba tafiye-tafiye, yana haɗuwa da Yahudawa. To in yi tafiya sai je ya siyo magana jari ko littafin dare 1001, irin jaridun nan na Rumawa, sai ya zo ya dinga ba da labarin Farisa da Rum. In annabi ya magana akan Adawa da Samuda, sai ya ce da Allah me bambanci abin da yake faɗa da wanda ni nake faɗi? Yana gaya muku Adawa da Samuda, ina ba ku labarin Farisa da Rum, ba iri ɗaya ba ne? Sai su Abuja su ce iri ɗaya ne, sai a bushe da dariya. Haka ya dinga yi, haka ya dinga yi. To shine za ka ga gayi nan a ƙasa ko number 2, nassa Sa'id ibn Jubair wasuddi wa ibn Jurayj wa gairahum anna alqa'ila lidhalika huwa an-Nadar ibn al-Haris. Ka duba tafsirin Ibn Kasir, juz'i na 2, shafi na 305, za ka samu wannan a ciki. Li'annahu, shi ce domin cewa shi Nadaru dan Harisu kana ya atil Hirata, ya kasance yana zuwa garin Hira, wato ƙasar Iraki kusa da Kufa. Yattajiru, yana yin kasuwanci. Fa yashtari kutuba akhbaril a'ajim, sai ya riƙa siyo littattafan labarin wato Faris da Rumawa, Farisa da Rumawa. Wa yuhaddisu biha ahla Makkata, sai ya riƙa ba mutanen Makka labari, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ba da labarin annabawa da manzanni, shi kuma sai ya zo yana ba da labarin Farisa da Rum. To in ya ba da labari sai ya riƙa cewa in haza, wannan Alkur'ani bai zamanto ba illa asadirul awwalin, sai tatsuniyoyin mutanen farko. Abinda mutanen farko suka rubuta na tatsuniyoyi shine kawai wannan abu da Muhammadu yake zuwa yake gaya mutane sallallahu alaihi wasallama. Wannan aya, wato Allah tabaraka ta'ala yana gaya mana irin kurakurai da laifuka da zunubai waɗanda mushrikan makiran Makka suka riƙa aikata wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wani zai ce to ai an ce ayar an yi magana ne akan Nadaru dan Haris, amma me ayar take cewa? Wa iza tutli alaihim ayatuna qalu qassamina law nasha'u. To an ce shi kadai ne, kuma an ce qalu qassamina. Sai aka ce saboda shi Nadaru dan Haris shugaba ne, in shugaba yayi magana to yayi magana da harshen mabiyan shi. Shi yasa in shugaban kai faɗa baka yadda ba, ka ɗaga hannu, wallahi ka ɗaga hannu kai bayani. In ba haka ba, yawma nad'u kullu unasin bi imamihim, to kai ma kana ciki. To shine dalilin da yasa. Amma in ba haka ba, shine yake cewa law shi'tu la qultu misla haza, haka yake cewa annabi, law shi'tu la qultu misla haza. Kuma suna satar jiki suna zuwa wurin annabi da daddare, maganganun annabi yana burge su, amma an gari ya waye sai su zo su ce ai duk sihiri ne, duk kaza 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 kaza. An gane ko? To wannan shine gayar makircin su. Kuma shi wannan zance ba wai kafiran Makka ba ne kawai, duk wani munkiri da ka sani wanda yake inkarin kususiyar mutanen Allah, in ka matsa kusa da shi irin wannan zancen zaka ji. In wani babban bawan Allah maftuhi, Allah ya turo masa haske ya faɗi wani abu, in ya ga mutane za su ruɗe akan abin sai ya ce kai da Allah, wannan mun ga dama ba za mu faɗi wannan ba, wannan mun ga dama ba za mu faɗa. To me yasa bai ga dama ba? Ya ga dama mana ya faɗa, ya ga dama. Wai Majnunu Laila, babansa yana masa faɗa, ka lalace akan wata yarinya kaza kaza. Sai yansa suka ce wallahi baba kai kake ya ƙyale shi, rashin kunya ne kawai, da ya ga dama da ya rabu da santa. Yace to ba za a ga dama ba, to ba za a ga dama ba. To shine kawai. Sai su ce ai wannan abu da ake faɗi, duk abin da wani daga cikin mutanen Allah zai faɗa wanda ya shafi ilimai ladunniyai ko asrarai rabbaniyai ko kuma waɗansu hukunce-hukunce waɗanda suke ƙudusiyai, sai ka ji ana ce ah launa sha'u la qulna misla haza. Wannan maganganu ai mu mun daɗe da sanin su, ai da mun ga dama mu ma da mun faɗe su. Alhali wahum la yaqdiruna ala kalimatin wahida, wallahi kalma ɗaya ba su isa su faɗa ba, ko sun santa ba su da izinin su faɗe ta. Duk mutumin da zai ga wani abu na alkhairi ya ce da mun ga dama da mun faɗa, to akwai son girma. Inda ko ya ga daman, tunda yana son girma, wallahi da ya faɗa. Inda ya san abin, wallahi da ya faɗa. To amma bai san abin ba, ko kuma ya san abin Bai daga cikin waɗanda Allah ya wa izini su faɗi abin. Wannan shine galibi abin da yake rinjaye a zuciyar mutanen da suka haɗa zamani da waliyai, ko da matafiyarsu ɗaya. To in dai har wani ya zo da wani al'amari na haske, to sai ka ji wasu a gefe suna faɗin irin wannan. To me abin wani mamaki, yana abin kawai da mun ga dama, ko kuma a nuna a ce ai wane, ai duk wani abin da wane yake faɗi, da wane ya ga dama, ai da ya faɗi fiye da shi. Duk inda kaga ana irin wannan, duk inkari ne, ba wani abu ne. Inkari ne, ba wani abu ne. To kuma wannan shine sunnar Allah. Shi kuma ya ce walan tajida li sunnatillahi tabdila. So da ka ƙarshe sai a ce in haza illa asadirul awwalin. Wa iz qalu allahumma.
وإذ قالوا اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك فأمطر علينا حجارة من السماء، فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم.
Wa iz qalu allahumma in kana haza huwa al-haqq min indika fa'amdir alaina hijaratan min as-sama'i yawitina bi azabin alim. Wato wannan ayar ita ma Nadaru dan Haris shine ya faɗe ta. Lokacin da yake cewa in haza illa asadirul awwalin, sai manzo Allah ya ce masa wailak, ya wailak, kai canka Nadaru dan Harisu, wannan maganganun da kake faɗi ba haka bane, maganan Ubangiji ne, ba maganan wani bane. Manzo Allah yana ce masa innahu kalamu rabbil alamin. Ya wailak, kai canka, innahu kalamu rabbil alamin. Wallahi wannan abin da yake fitowa daga wurina zancen ubangijin talikai ne. To idan an faɗi wannan, sai shi kuma sai ya ce Allahumma in kana haza huwa al-haqqa min indika fa amdir alaina hijaratan minas samai. Shine Allah yake gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, yake cewa wa iz qalu Allahumma, ya rasulullahi, ka tuna da lokacin da kake gaya wa Nadaru dan Haris wailak innahu kalamu rabbil alamin, kai canka, wannan alkur'ani zancen ubangijin talikai ne. Sai shi Nadaru dan Haris da shi da jama'arsa sai su ce Allahumma, ya ubangiji, mun roƙe ka, in kana haza allazi yaqra'uhu Muhammadun sallallahu alaihi wasallama, in dai wannan abu da Muhammadu yake karantawa mabiyansa huwal haqqa, shine gaskiya, almunazzalu, abin saukarwa, min indika, daga wurinka, fa amdir alaina hijaratan, to Allah kai mana, kai musu ruwan duwar watsu, minas sama'i, daga sama, awi itina bi azabin alim, ko kuma ka zo musu da azaba mai raɗaɗi. Shi Ibrahim ya ce kai ma ashadda hamakati, ya ce mamakin girman wauta wannan mutum. Shi wannan Nadaru dan Haris yana daga cikin kudubban wauta. Kun san na gaya muku ba waliyai bane kawai suke da kudubai, ko an manta? An tuna na gaya muku cewa wawaye suna da kudubai, har gausi suna da shi. Allah kuwa, kuduban wauta guda huɗu. Kaga sauna kudubi ne, sha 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 shi ma kudubi ne, sakarai shi ma kudubi ne, dolo shi ma kudubi ne. Kun san gausi? Sha girgirbau shi ne gausi, sha girgirbau shi ne gausi. To shi wannan Nadaru dan Haris sha girgirbau ne. Wai Mu'awiya ya taɓa so ya soki wani mutumin Yaman, dan mutumin Yemen ne. Sai yake ce masa, lokacin ya zama sarki, sai yake cewa kai mutumin Yemen, wai ka taɓa karanta a tarihin duniya akwai wawaye irin mutanen garinku? Suka naɗa mace sarauniya. Kun sa nan Bilkisu take Yemen. Za ta yi shawara ta tara manyanku, tana shawara da su. Ƙarshe wai sun ba ta shawara, amma wal amru ilaiki. Kai ka taɓa karanta wawaye irin? Sai ce eh, ranka ya daɗe, na taɓa karanta wanda suka fi waɗannan. Sai ce su wane ne? Ya ce mutanen Makka. Mutanen Makka su waye?
Ya ce waɗanda suka ce Allahumma in kana haza huwa al-haqqa min indika fa amtir alaina hijaratan min Muawiya ce oke iyayenmu kenan. Ce ni ban ce ba. Ya ce ni ban ce ba. To wannan babban wauta ce, shi yasa shi ce ma ashadda hamaqatihi, mamakin girman wautar irin wannan mutum. Shi mun faɗa kusan ayoyi 10 suka sauka a kan shi. Yana daga cikin manyan wawayen al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma manyan jahilai. Shi yana zuwa yana tafiye-tafiye, in ya je ya samo jaridu ko littattafai na labarai na mutanen Farisa ko Rumawa, to sai ya zo ya kawo Maka ya dinga karanta a ita dariya, ya ce iri ɗaya ne da na Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Har ma ya riƙa cewa kasami na mun ji abin da Muhammadu ya faɗi, launa sha'u da mun ga dama la qulna misla zalik, damuwa mun faɗi irin wannan abu da yake faɗi, misla haza, da mun faɗi irin wannan bayani da yake, in haza illa asadirul awwalin, wannan maganganu da yake ba wani abu ne illa tatsuniyoyin mutanen farko. To haka yake yi, ya dinga faɗin maganganu. Ranan Badar aka kama su, su uku duka annabi ya ce a cire. Alhali annabi yana ce kama ya fanshi kanshi, idan ya iya karatu ko rubutu ya koyar da 'ya'yan musulmi. Amma shi da aka zo kanshi, Miqdad ya kama shi nazaru. Miqdad yana zaton zai dan samu dan wani abu tun daga fursunan yaƙi ya samu mai kauri. Sai annabi ya ce a sare mai kai. Ya Rasulallah, asiri fursunan yaƙi na ne, abin da na dan samu kenan. Annabi ya ce na ce a sare mai kai. Ya Rasulallah, fursunan yaƙin. Annabi ya ce a sare mai kai, Allah ya wadata ka daga taskarsa. Baka ji abin da yake gaya wa Allah da manzansa ba? Launa sha'u la qulna misla haza in haza illa asadirul awwalina. Wannan ba za mu bar shi ba. Aka fille mai kai kawai, shikenan ba kunci lahira. Haka nan Uqbatu dan Abi Mu'aidin, shi ma annabi bai ƙyale shi ba. Sannan Du'aimatu dan Adiyu, shi ma annabi alaihi salatu wasalam bai ƙyale shi ba, sai da annabi ya sa aka sare masa wuya a wannan wuri. To an rawaito cewa lokacin da ya ce launa sha'u la qulna misla haza in haza illa asadirul awwalin, sai annabi ya ce masa wailak innahu kalamullah, ba tatsuniya ba ce, maganan Allah ne. To shine sai ya sake maimaita wannan Allahumma ya Allah in kana haza huwal haqqa, in wannan maganar da yake maganan ka ne, maganan gaskiya ne, min indika daga wurinka, fa amdar alaina hijaratan minas sama'i. To kaga inda wautar take. Shine Shehu radiyallahu ta'ala anhu wardahu annabi amin ya ce sun ce wa isqalu Allahumma in kana haza huwa al-haqqa min indika. Ka tuna ya Rasulullahi lokacin da suke faɗa suke cewa in wannan alkur'ani ya kasance gaskiya ne daga wurinka, faj'alna, ko haka ne yawa, kana min haqqihi an yaqula. Shehu ce a'a, ba haka ya kamata ya ce ba. Abin da ya kamata ya ce, in kana haza huwa al-haqqa min indika faj'alna nu'mina bihi, in dai wannan alkur'ani gaskiya ne daga wurinka ya Ubangiji, to ka sanya mu mu zamanto mun yi imani da shi. Wannan shine hankali. Walakin sai dai sai ya ce in kana haza huwa al-haqqa min indika, in dai wannan alkur'ani ya zamanto gaskiya ne daga wurinka, fa amdir alaina hijaratan minas sama'i, ka zubo mana da ruwan duwar watsi daga sama, au itina bi azabin alim, ko ka zo mana da azaba mai raɗaɗi. Ɗalabu haza min Allah, sun nemi wannan daga Allah. Wa ma kana Allah liyu'azzibahum wa anta fihim. Wa ma
وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون.
To wannan aya ta zo kuma akan gaban lokaci yayi, gashi akwai maganganu masu girma ƙwarai a ciki. To amma za mu dakata sai idan Allah ya kai mu zuwa gobe sai mu fassara ta. Muna da manyan baƙi, shugabanni masu girma, shugaba mai girma a Sheikh Said Muhammad Munji, ɗan Maulana a Sheikh Haruna Rashid Fage Kano radiyallahu ta'ala anhu wardahu annabi amin. Ya shigo wannan mazauni. Idan mun yi addu'a za mu bashi ko kalmomi biyu sannan ya mana addu'a.
Ya Rabbi, ya Rabbu, ya Rabbahu, ya Samadu, fakun mukisan lana ya Wahidul Ahadu, ya Barru, ya Witru, ya Ainal Muradi ajal, ya man la lahu shafa'un kalla wala waladu, agis ubaidan wa farrij karbahu abadan, ya man la shabi'a lahu haqqan wala niddu, anta al-giyasu li kulli khaifin wajalin, ya Rabbu, ya Haqqu, ya man la lahu diddu, farrij li ummati khairil khalqi gammahum wala yanaluhum nasabun wala hasadu, bil Mustafa al Mujtaba al Mukhtar sayyidina Muhammadun tahirul ansabi Ahmadu, salli wa sallim ala khairil wara judadan Muhammadin ali asabi sanadu. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.